أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بياكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gwamnati Mariya garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi 21 ga watan Jumada Thani shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 23 ga watan 1 miladiya ta 2022. Karatun da littafin Ar-Rahiq Maktum na Safiur Rahman Mubarak Furi. Mun ta ɗauko magana sati kamar biyu da suka gabata akan Ghazwat Khaybara, yaƙin da maza sallallahu alaihi wasallam ya kai wa Yahudawan Khaybara. Za mu tashi da malai yake cewa aljais islami ila aswari Khaybara. Malai ce ganin sojojin musulmai sun tinkaro gano garin Khaybara. Da satin da ya wuce mun faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da gari ya waye asbahi ta yi, manzala sun zo sun waye gari a tudun da suna iya hango Khaibara ta ƙasa. Don faɗi cewa Khaibara gari ne yana cikin kwari. So da mutane wadda sana'a su noman lambu ne, kaga dole sai sun nemi kwari don saboda a samu ruwa ya dinga sauka zuwa cikin gonakin su da lambunansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya addu'a. To da garin Allah ya waye, Maki sallallahu alaihi wasallam ya taho ya zai zo yanzu bakin ganuwar garin Khaibara. Khaibar tana da ganuwoyi da yawa, akwai ganuwa ɗaya, ganuwa biyu, ganuwa uku, haka sun kewa garin da gini. Kowanne kamun ka shiga sai ka kwankwasa, an leƙa ta taga, an kai waye, an yadda za ka shiga sannan a buɗe ma ƙofa ka shiga garin. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu za mu ga manzo Allah ya zo bakin ganuwar, ana so a samu damar da za a shiga garin. Batal muslimuna lailatul akhira, malaci musulmai sun kwana a daren su na ƙarshe, allati bada'a fi sabahi al-qitalu qariban min Khaybara, wadda a wayewar garin ne aka ta da yaƙi, aka fara yaƙin Khaybara. Manzala ya kwana ne a kusa da ganuwar da zai shigar da kai garin Khaybara. Da kamar yau da daddare, kaga yau daren Lahadi, to gobe Litinin za a fara yaƙin. A wannan daren yau da daddare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwana a kusa da garin Khaibar, da garin Allah ya waye kawai Khaibar za a shiga. Wala tashuru bihim al-yahud, amma sai dai Yahudawa ba san da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bakin garin su a jiya da daddare yana jira gari ya waye ya shiga garin ba. Wa kana annabi idza ata qauman bilailin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo wa mutane da daddare zai yaƙe su a daren, lam yaqrubuhum hatta yusbiha. Manzo sallallahu alaihi wasallam baya shiga garin ya kusance su har sai gari ya waye. Falamma asbaha sallal fajr bi galasin. Da alfajr ya dago gari ya waye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallallahu asbahi da sauran duhun dare. Kinan bai bari gari ya yi haske ba sannan ya sallah asbaha, da sauran duhun dare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah asbahi.
Abba.
Wa rakiba almuslimuna, musulmai kowa a cikin su ya hawa abin hawarsa. Fa kharaja ahlu Khaybara bi masahihim. Mutanen garin Khaybara kowanne a cikin su da yake dama manoma ne, da haka sai suka fito da safiya da asusubahi duku-duku, suka fito da magirbansu.
Magirbi. Wa makatilihim, da kuma basket basket, idan suka girbo kaya za su zuba a cikin basket ɗin. Da haka kenan da yake dama manoman lambu ne, za su je su girbo amfanin gona su zuba a cikin basket, madauki su madauri madauki su kawo gida. Da haka sai ga wannan ya ratayo abin nan gatarinsa, magirbinsa, ya riko basket ɗinsa, wani ma ya ratayo magirbinsa, ya riko basket ɗinsa. Wala yashkurun, ba su san cewa ashe jiya da daddare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bakin garinsu ya kwana ba, sani ba, sun fito da hadar nomansu. Bal kharaju li ardihim, malaci sun fita ne suka nufaci gonan naki domin su yi su ciro amfanin gona. Falamma ra'aw jayshu, da gari ya dan fara haske suna hango tawagar mutane fitan su da garin. Kawai wannan manoma sai suka ce qalu Muhammadun, suka ce ta wannan da ya gai tawagar Muhammadu ne, wallahi Muhammadun wal khamis, suka ce wallahi Muhammadu ne shi da tawagar sojojinsa mayaka, wallahi Muhammadu da tawagar sojojinsa mayaka. Kankace me thumma raja'u haribina ila madinatihim, malaci sai suka koma da baya a guje, suka koma cikin garuruwansu. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi da ya ga sun koma a guje sai ya ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Kharabat Khaybara, kharabat Khaybara, mazala ya ce garin Khaybara shi ma ya rushe, Khaybara ta rushe, kina an ci ta da yaƙi. Kharibat Khaybara, Khaybara ta riga ta rushe, mun yi nasara. Inna idza nazalna bi sahati qaumin, mazala ya ce mu fa idan muka zo muka yada zango a farfajiyar garin mutane, fasa asbahul mundarin, to wannan asbahin garin da za su waya zai musu muni. Mutanen da aka musu gargaɗi suka ƙi karɓan gargaɗin Allah, aka musu wa'azi suka ƙi karɓan wa'azin Allah, to wayar garin da za su yi abin ba zai musu kyau ba, zai musu muni. Mali ce husul Khaybara, ganuwoyi nawa ne a garin Khaybara? Katanga katanga da ake kewaye gari guda ne a Khaybara. Wa kana Khaybara munqasimatu ila shatrayn. Mali ce garin Khaybara kana shiga gari ne wanda ya rabu gida biyu. Shatrun fiha khamsatu husun, akwai ɓangare ɗaya da yake da ganuwoyi daban-daban guda biyar. An gane? Akwai ganuwa ɗaya wannan kewaye yake da mutanenta, can ma a kewaye da mutanenta, nan ma a kewaye da mutanenta, can ma a kewaye da mutanenta. Bangare ɗaya akwai mutane wadda sun kewaye gidajensu da yankinsu da mutanensu guda ɗaya har guda biyar. Gonannakinsu amma suna wajen gidajensu. Akwai Husnu Na'im, akwai ganuwar Na'im, akwai Husnu Sa'ab bin Mu'az, akwai ganuwar da ake yin ta ganuwar Sa'ab dan Mu'azu. Da kuma Husnu Qal'atu Zubair, akwai ganuwar Qal'atu dan Zubair, Qal'a Zubair, akwai Husnu Ubay, akwai ganuwar Ubay, akwai Husnul Nazzar, akwai ganuwar Nazzar. Wannan kowane yanki kabila ce mai zaman kanta da mutanenta da 'ya'yanta da wal husnul thalathatul ula, malik ce ganuwar uku din minha kanat taqa'u fi mantiqatin yuqalu laha. Malik ce suna wani yanki, suna wani gefe wanda ake ce masa annaqatu. Gefen su gaba ɗaya su uku nan kada ta ci gefen naqatu. Wa mal husnani akharan, malik ce amma ganoyi guda biyu da suka rage kenan, ganuwar Ubay da ganuwar Nizar, su wannan biyun da suka rage, malaki cewa fa yaqani fi mantiqatin tusamma bi shaqqi, suna wani gefe da ake ce mishi ɓangaren ashaqqi, ɓangaren rami. Amma shatul Thani, malaki wannan shine ɓangare da farko. To ɗaya ɓangaren fa wa yurafu bil katibatu, shi ake cewa ɓangaren katiba, kenan ɓangaren mayaka. Fa fihi thalathatu husun faqat, malai suna da gano da suka kiwe gidajen su ƙwaya uku ne kacal. Husnul qamum, husnul qamus, akwai ganuwar qamus. Wa kana hisnu Bani Abil Haqiq min Bani Nadir, malai ce ganuwa ce ta kabilar Bani Abil Haqiq, wadda 'yan kabilar Bani Nadir ne suke wannan gefen. Akwai husnul wadih, akwai ganuwar wadih.
Akwai husnul sulalim, akwai ganuwar sulalim. Wannan su wayancan biyar suna gefe ɗaya, wayannan uku suna gefe ɗaya. Ba Yahudi saboda mugun halinsa, kowanne gida da ƙabilarsu za ka samu katangarsu daban. Ba ruwansu da wayancan, wayancan ba ruwansu da wayancan. Sai dai kawai idan aka ce wani abu ya zo wanda ya shafi kowa, to sai a fito a haɗa kai. Kamar yadda manzo Allah ya zo da annabta, to sai aka fito aka haɗa kai gaba ɗaya za a yaƙe shi. Amma in ba haka ba a da, wannan ba ruwan shi da wannan, wannan ba ruwan shi da wancan, kawai haka suke rayuwarsu. Ko yanzu aka samu ɗabi'arsu, idan yanzu wannan zai ci abinci ba zai wa wani bismillah ba. Har kiristoci haka ne. Idan yanzu ka siyo abincinka, kawai za ka sa abincinka ga wani ka ci, kuna hira da mutum. In yunwa za ta kashe ba ka bismillah ba. Idan ba da kuɗi ba ka bismillah ba. Shi ma in ka siyo ba zai ci tuwonka ba. Da haka babu wani maganan wani wani tuwo tare, a su ba sa yin wannan, babu ruwansu, kowa tuwon shi daban. Saboda kowa bai da kowa ba. Ba zan ci naka ba, ka ba za ka ci nawa ba. To haka suke, kowane ɓangaren su daban-daban. Wa fi Khaybara husun wa qala'i. Malice a garin Khaybara akwai ganuwa da katangogi, katanga katanga. Gaira hadhihi thamaniya, malice banda wannan guda takwas akwai wasu kuma. Illa annaha kanat saghira. Abin da yasa ba mu ambace su, malice saboda kanana ne kawai. Zaka samu gida 10 ne an zagaye shi. Wani ma gida biyar ne, su wannan tawagar sa ɗaya su ma an zagaye shi. Kanana ne ba mu ambace su ba. La tablughu ila darajati hadhihi alqala'i fi mana'itiha wa quwwatiha. Malice bas kai wayannan guda takwas ɗin ba wajen abin amfani da ke cikin ganuwoyin da kuma ƙarfinsu a matsayin mutane da ƙarfin soji. Malice bas kai wayannan guda takwas ba. Da haka idan ma wani abu ya taso, wayannan suna tasowa da shiga cikin wayannan guda takwas. Wal qital al marir, malice yaqi mai tsanani, inna ma dara fi shatr al awwal minha, kadai ya tsaya ne a wannan guda biyar na farko din. Yaƙin da aka yi a biyar na farko ya tsaya. Amma shatr sani, malice amma ɓangare na biyu sallamat duna malkita, sun yi saranda suna tsiya. Da sai ga sallallahu alaihi ya musu kaca-kaca, sai ga ba za su yi nasara ba, sai suka miƙa wuya. Na uku da baya kamun a zo kansu, kawai suka yi saranda. Mu'askar jeshi Islami, malisu aina tawagar sojin musulmai suka yi kamfin, aina suka yada zango, suka ajiye kayan su, nan ne inda idan muka yi yaƙi muka dawo za mu zo sansani, a ina za mu ajiye sansanin mu. Wa taqaddama Rasulullahi hatta tare li mu'askarihi manzilan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da sahabbansa da sojojinsa, ya zai samu wani waje ya ce nan za mu riƙa a matsayin sansaninmu, kayanmu, takubbanmu, abincinmu, a nan za mu ajiye. Da haka marasa lafiya nan za ka samu su magani, komanmu a nan ne za mu ajiye a matsayin sansaninmu. Fata Hubab bin Munzir, sahabinsa Hubab bin Munzir ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga ana ta ajiye kaya, an keta, an duba, an duba, ina ne sansani. Sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai ya ce ya Rasulullah, ya ce ya annabin Allah, ara'aita hadha al-manzil anzalaka Allah? Shin kana ga manzon Allah wannan masaukin Allah ne ya ce ka zauna a wannan waje a matsayin sansani? Wahayi daga Allah cewa nan ya kamata ya zama sansani? Am huwa ra'ayu fil harbi, ko kuma kawai ra'ayinka ne na yaki yasa ka ce mu ɗauki na matsayin sansani? In Allah ne ma wahayi to shikenan. In kuma ra'ayinka ne, ba akwai abin dubawa. Kala annabi sai ya ce bal huwa ra'ayi. Annabi ce a ra'ayina ne wannan, ba wai wahayi ne Allah ya mun ba. Fa qala ya Rasulullah, Hubab sai ce ya manzan Allah, inna hadha al-manzil qaribun jiddan min husni naqati. Yace wannan wajen ya manzan Allah, wannan wajen tsakai da Allah yayi kusa sosai da husn naqat, kinan ganuwar naqat yayi kusa, yayi kusa sosai da ganuwar naqat, yayi kusa gaskiya. Wa jami'u maqatil Khaybara fiha, gwarazan mayaka na Khaybara galibinsu suna cikin wannan ganuwar.
Da aka sojojinsu da ake ji da su, mayakansu na gaske, sojojinsu da ake ji da su a Yahuda gaba ɗaya, wallahi ya manzo Allah, suna cikin wannan ganuwar da kai sansani a kusa da ita. Wa hum yadruna ahwalina, kuma duk motsin da zamu dinga yi da duk abubuwan da zamu yi, za su na jin motsin mu, za su na sanin me muke yi. Haka ne? Saboda muna kusa da su ai. Amma motsin mu duk za su suna leƙuwa suna ganin me muke yi. Mu kuma suna za su koma cikin ganuwarsu, katangarsu, su yi miti su yi ba za mu na gani ba, su kuma suna leƙuwa suna ganin me muke yi. Wasihamuhum tasilu ilaina, in suka hau katangarsu za su iya harbo kibiya ta same mu. Wasihamuna la tasilu ilaihim, mu kuma idan muka harba za su koma bayan katanga, garu ba zai bari ya same su ba. Kun gane dabarar? Wala na'aman min bayatihim, ya manzan Allah, gaskiya ba za mu aminta daga gaskiya barazanarsu ba, ba za mu aminta daga bazatansu ba. Kaga idan muka zauna a bayan suna ciki, za su mana bazata a kowane lokaci. Idan yanzu dare ya raba, duhu yayi, sun san inda muke kai tsaye, za su yi hawa katangar su dinga mana ruwan kibiyoyi. Kawai sai dai muga kibiya suna shakkuwa cikin, ba za mu san ta ina bane. Za su iya yin tsani, tun a da ana yin tsani. Za su yi tsani, su hau kan tsanin, idan suka harbo lokaci guda ya su maki, sai su laɓe. Idan mu ko ba za mu san ina za mu harba ba, in mun yi hasashe mun harba ma, garu da katanga zai rage. Da haka ba za mu aminci daga bazatarsu ba. Wa idan hada bainan nakhlat, yace kuma ya manzan Allah, kaga yanzu nan inda kace mu yada zangon nan, in muka zauna ana matsayin sansani, to ya manzan Allah, muna tsakanin dabinan su ne zunzurutu, wa makanin ga'ir, kuma muna wani waje ne ya manzan Allah wadda ba za a iya zuwan mana ba, in ma ɗauki ne a kawo mana, wa ardin wa khima, kuma ya manzan Allah, nan inda ka zauna nan tsakani da Allah waje ne wadda bai da daɗin zama, mutum ya zauna a wajen ma bai da daɗi. Akwai wajen da kawai za ka ga da ka zauna ka kai, nan wajen gaskiya bai dace da zauna a wajen ba, nan wajen bai da daɗin zama, saboda yadda wajen yake kaɗai ma babu daɗin zama. Law amarta bi makanin khalin an hadhihi mafasid, yace ya manzo Allah, ina ga da kamata yayi ka umarce mu da mu je mu yi sansani a wani wajen da bai da irin wayannan matsalolin da na ambata maka. Na takhidhu mu'askaran, murke shi a matsayin sansani. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da girman kai. Idan ka ba shi shawara yana ɗauka. Shi yasa Allah ya ce wa amruhum shura bainahum. Annabi da sahabbansa al'amarin sa da zaka yi, bai za a zama tawakkal ala Allah. Idan an yi kura za a yi to a dogara ga Allah. Shawara kadai ba ita wacce ta kai gaci, bayan an yi shawara kuma sai a dogara ga Allah. Manzo Allah ba ya da girman kai, yana shawartar matan san ba kuma ta ba abu dai biya mun yi magana akan Ummu Salama. Annabi ya je ya shawarce ta, yace ai aski. Sahabbai saboda sulhun da aka yi an zalunci manzo Allah, sahabbai suka ƙi karɓan, suka ƙi gaggawan su bi umarnin manzon Allah. Annabi ya samu mata shi Ummu Salama da yake da dawa da ke zo kai bara ya zo Hudaybiya ku. Yace azaba ta zo za ta duka ki mutane. Yace me faru? Yace na ce su aski, sun ƙi yin aski. Tace ai ya Rasulullah, kai ka je ka zauna fara maka, ana fara ma za su disin bayan ka. Annabi kawai sai ya fita ya ce wanzami zo ka mun aski. Annabi yana zama, sahabbai suka yi layi a bayansa, kowa ya zo aka masa aski. Da annabi zai yi abu, Nana Aisha radiyallahu anha take cewa babu wani lokaci a safiya ko yammaci face sai manzo Allah ya zo gidanmu wajen babana su yi shawara, su yi shawara. Amma ran da naga manzo Allah ya zo da tsakar rana, na gane cewa to ba lafiya. Annabi baya zuwa gidanmu da rana tsaka, tsananin zafin ranar baya zuwa gidanmu. Kaga annabi yana shawartar Abubakar Siddiq, hijiran ma zuwa ya shawarci Abubakar Siddiq, cewa Allah ya umarci shi da bar garin Makka. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai shawara. Hadisin bai inganta ba cewa dukkan mai shawara bai da su.
Mai istishara, dukkan wanda ya shawara, duk mai shawara bai da dama. Dukkan mai istikara kuma mai shawara bai da sirri amma baya tabewa. Duk mai istikara baya faɗuwa. Wannan hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, hadisi ne mai da'ifi. Amma kuma sunnar Allah a ban ƙasa da ayoyin da muka ambata sun tabbatar da shawara tana da kyau. Shi yasa malamai suka ce duk mutumin da ya zo neman shawara a wajenka, duk mutumin da ya zo neman shawara a wajenka, kai ka ba shi shawara amana ce, ka ba shi shawara ta gari amana ce. Dan yadda yayi da kai ya tsallake kowa ya zo ya same ka, to kai ka gaya mai shawara ta dace. Wannan abin da ka gaya masa gaskiya amana ce a kanka. Idan ka ɓoye masa abin da ya dace, ka ci amana, Allah sai ya ƙona ka. Duk mutumin da za ka yi shawara da shi, malamai suka ce ana so ya cika sharuɗa guda uku. Abu na farko, kafin ka je neman shawara wajen mutum, ya zama shi ɗin a abin da za ka shawarce shi yana da ƙwarewa. Abu na biyu, ya zama mutum ne mai gaskiya. Abu na uku, ya zama mutum ne mai sirri. Kenan kaga yanzu idan misali ka zo zaka tambaye ni abu, zaka nemi shawara ta akan abin da ya shafi rashin lafiya, ni me na a ciki? Bayan BBS na karanta ba, ba medicine na karanta ba, ba ciwo ci ka yana ma kaza, kafa ka tana zafi, ina yana ma kaza, a nan shawarar je ka asibiti ka samu likita. An gane? Amma idan maganan aya ne, a maganan hadisi ne, a fatawa ne, a waye, a waye, a tunan kuma a sai ka samu malami. To wanda zaka shawarta ya zama to ahalin li ahalin lahu, shi wannan ɓangaren yana da ƙwarewa a nan. Abu na biyu, ya zama mutum ne mai gaskiya ta yadda ba zai ma ƙarya ba abin da zai gaya maka. Zai gaya maka gaskiya. Abu na uku, ya zama to mutum ne da yake da sirri. Kar ka zo ku yi shawara da shi wa shi gari ka ja a Voice of America ko ka ja BBC. To kun yi shawara da mutum, ka fito anguwa ka ji duk labarin ya baɗa anguwa, shawara ba ta yi amfani ba kenan ai. To shi sa ana so ya cika wa'annan sharuɗa. To sai ya ce to mu ɗauki wani waje ya manzo Allah matsayin sa sani ba nan ba. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce ar-ra'ayu ma asharta. Annabi ya ce daidai ne ra'ayinka ne da ka nuna mana. Annabi ya ce daidai ne, mu nemi waje. Thumma tahawwala ila makanin akhar. Manzo Allah sai ya tashi ya bar inda da ya sansani, ya koma wani waje daban aka yi sansani a wannan wajen. Ba girman kai. At-tahayyu lil qitali wa bisharati al-fath. Malai ce yanzu to an samu sansani da ya dace, an yunkura za a yi yaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbai albishir da za a yi nasara. Shi yasa albishirinka musulunci ne, marhaban musulunci, ba yaran bahaushe ba ne. Maraba maraba ba, yawwa aka ce maraba sai ka ce me? Kai da zaka ce maraba ba, sai a ce me? Lale ko? A shi wanda ka zo wajensa ne, in kai sallama ya ansa sai ce maka maraba, kai kuma sai ka ce
Kai kuma cewa ne ya kamata.
Oh, kai da zaka ce lale sai ya ce maka maraba. Eh, haka ne, haka ne, haka ne. To ga gani ba, ga shawara da eh ba. Assalamu alaikum wa alaikum salam, sai ka ce lale, sai ya ce maraba. Eh, haka ne, haka ne sosai. Walamma kanat da haka annabi ya yi wa sahabbai albishir da cewa za a yi nasara. Irin wannan wajen ba za ka annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa magana daga ka ba sai idan yana da madogara daga Allah. Walamma kana lailatul dukhul, malai ce lokacin da ya zama daren shiga, daren da za a shiga Khaibara. Wakila malai ce bal ba'da iddat muhawalat wa muharabat. Malai ce amma wasu malamai sun ce bayan an yi wani atisayi, an yi wani ƙoƙari, an dan yi wani kundin bayan a ga ya za a yi a shiga ya gagara, an ɗan yi wasu dabaru a shiga ya gagara, an ɗan yi taking wasu targets ya gagara, an yi wasu saboda kana kallon abu da haɗari, ai ba za ka jefa kanka ba. Ka gwada ya gagara sai ka tsaya, ka gwada ya gagara sai ka tsaya. Shi yasa direbobi suke cewa kana tafiya a hanya tun a lokacin fashi da makami, idan kai tafiyar minti 5 baka ga mota ta gifta ba, ka samu waje kai faki. Ka zuba wuta minti 5 ba ku clear ba da wata mota ba, sai aka yi fakin gaban bakin. Eh, ai kai ba dan ƙwaya ba ne za ka je ka cinka har gaban mai. To ba mai zuwa, me ba mai zuwa, sai ka shiga kadai ne kawai kai tafiya akan hanya. Ai matsalan bai yayi right.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka dawo da baya. Manzala sai ce da wadayanna baya ta gadin. Gobe in Allah ya yarda zan ba da wannan tutar tamu ta yaƙi ga rajulan, wani mutumi, yuhibbu Allah wa rasula. Wannan mutumi yana son Allah da manzo. Wa yuhibbuhu Allah wa rasula, Allah da manzo suna son sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Kaji wata sifa ta aljanna kawai. Yana son Allah da manzo, Allah da manzo suna son sa. Shaida daga bakin manzon Allah. In za ka sami irin wannan shaidar yanzu, ka mutu yanzu, wallahi baka da asara. Allah ya tabbatar da kana son sa, annabi ya tabbatar da kana son sa, a tabbatar maka Allah yana son ka, annabi yana son ka. Ya zama mala'ikan mutuwa ya sako wannan. To me asara a ciki? In ba rigima ba me ake a cikin duniya yanzu? In ba tashin hankali ba me a cikin ta? In ba tunani ba me a ciki? Yanzu irin su wayannan ne kullum tunanin su yanzu na ta'ala Allah saka ya tashi ba. Allah sarki. Eh, to yanzu daga ran da aka ce yayi tafiya shi kenan hankali ya tashi. Ko Abdullahi? Allah ran da masu biredi, ai ban gane wanda ba su rayu suna cikin tashi ran da kwanaki ba kuma masu biredi sun yi aiki. Lokacin da aka ƙara kuɗin fulawa. Masu aka zo ba biredi, ba biredi suka ce kai kai fitina fa. Lokacin suka shiga tashin hankali. Eh, dan masu dan wake? Ai tare masu dan wake? Ai lokacin tare suka yi yajin aiki ba duk fulawa lokacin da ya tsada ba. Eh fa. Allah na gaya maka. To in ba rikici a duniyar ba yanzu me ne? Kullum kana cikin tunani fa. Da lokacin da duniya take kwance tana bacci tana munshari, mutanen da suka mori duniya Allah. Amma yanzu ne ta riga ta haukace. Haka ne ba Musa? Ta ko ina za ka samu, in ma ana zanga-zanga, in ma ana yaƙi, in ma ana so wani ya sauka a mulki, in ma wani ya ce sai ya wuce, in ma wani ya ce yan kaza, rikici ko ina fa yi ake yi. In ma ka dace wani polis ya kashe wani bakin fata kamar cases Amurka, ina haka kullum fa ka dace wani an kama shi da makami, kullum abin kenan. Sai kuma kana nan kana tunanin me zaka ci. Wannan kada ya ishe ka bala'i. Me zaka ci kada ya ishe ka masifa. La ilaha illallah. To idan aka ce ma Allah da manzo suna ƙaunar ka, idan aka ɗauke ka aka saka a rami, an saka a cikin gidan aljanna ne fa. Abincin da baya yankewa, ruwa ba irin wannan mai datti ba, ruwa na gidan aljanna. Kana shan zamzam, kai ka san ruwan nan ba irin ruwan da kake sha a garin ku ba ne. To ruwan aljanna, ruwan zamzam daga aljanna ne, kuma na aljanna ya ma fi zamzam. Ga ƙoramar ka ta giya, ga ƙoramar ka ta zuma, ga ƙoramar madara, ba tsala ba, ba wani irin wannan mai samun ba, madara ta gaske. Allah, ka sha iya shan ka babu koshi. Idan ka ji kamar za ka goshi kai gyatsa, shi kenan labari ya canza. Allah kai mu aljanna. Annabi ya ce yaftahu Allahu ala yadihi. Wannan bawan Allah, Allah zai sa a samu nasara a hannunsa. Falamma asbaha an-nas gadaw ala rasulillah. Mutane gari yana wayewa, kowa yayi sammako sai wajen annabi. Dan ka fara zuwa ce yawwa kai ne, kai ne, kai ne. Saboda sun ji wata sifa da kowa yana so. Kullum yarju an yuta'a, kowa yana fatan a bashi tutar a ce dan in aka baka kenan kai Allah yake so, kai manzo Allah yake so, kai kake san Allah, kai ma kana son manzon Allah. Wannan kuma bai takaita cewa sauran sahabban ba su da wannan properties din ba, ba su da sifar. A'a, wannan ana wani waje ne na musamman da ya kamata a fito da wani fili kawai. Amma dukkan su laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Yaddan Allah ya yarda kai san yake. Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. In har Allah ya yarda kai to yana son ka ne. Ka yarda mutum kana son sa ne. Da haka duk sahabbai ma suna son Allah, Allah yana son su. Da haka faqala aina Ali bin Abi Talib. Annabi sai ya ce ina kanina, surkina Wanda ya musulunta mutum shine mutum na huɗu a musulunta ko na uku a musulunta, Ali bin Abi Talib. Ina yake? Qalu ya Rasulullahi wa yashtaki ainihi. Aka ce ya manzo Allah, babu jintamasin. Amma a lokacin annabi yake ce alaikum bil ismat. Manzo Allah ya ce ku dinga sa kwallin ismati. Fa innahu yuqawwi al-basar. Annabi ya ce yana ƙara ƙarfin gani kuma yana hana karyewar gashi. Idan za ka kwanta ka nemi ismani ka sa a idanka, idanka zai zama waral sosai, yana ƙara kaifin gani, kaifin ido. Da haka fa asayu da annabi ya ce to a ji a kawo shi. Fa wuce bihi fa basaqa rasulullahi fi ainihi. Can sai gashi an kawo Aliyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tofi mai dan yawo kaɗan a cikin idan Aliyu. Wada'a lahu, annabi ya addu'a fa bari Aliyu yana buɗe idan nashi da jaja wani idan Aliyu yana buɗewa idan yayi haske fayau. La ilaha illallah. Annabi ba wanda ya daura cutar Allah ne. Annabin Allah yayi addu'a da haka Ubangiji ya yi cuta a sakan ɗaya. Babu ruwan Allah. Ba irin ta wasu kanuri ba. Babarbare ya ce wai cuta tana shiga jikin mutum shigan doki, amma tana fita fitan hawainiya. Ra'ayi? Yanzu nan kanka zai fara ciwo, yanzu zai fara ciwo kawai. Cikin ka zai fara ra'ayi? Aha. Yanzu nan cikin ka zai fara ciwo, amma za ka warke ba sai ka ɗan yi haƙuri. Eh, sai ka ɗan yi haƙuri. Za ta shiga shigan doki a guje, amma fitan fitan hawainiya ne a hankali hankali. Ya jikin ka na cewa da sauƙi. Wallahi tun dai ɗazu dai bai sake hawan zaɓin, amma dai yanzu dai da sauƙi wallahi. Can kuma ka ci ikon Allah ga yamma ta yi zaɓin nan ya hau kuma ka sha paracetamol can kuma ya sauka. Haka za ta fafatawa ne. Amma da ka tashi yin zazzaɓin lokaci ɗaya ya zuba maka. Sati 3 da ya wuce irin rana ya ce mun gama alhikin maktub lafiya kalau muka tashi. Kun tuna ran nan a ina karatu nace a kashe fanka na fara jin mura. Daga nan kawai kafin na je gida a guje na karasa dan zazzaɓi ne na ji kamar zan faɗi. A take ba, amma kuma sai da kwana 3 sannan ya bar ni, sai da na sha allura shida. Kaga kenan Allah da ya daura maka a lokaci ɗaya in ya so kuma lokaci ɗaya zai yaye maka. Lokaci ɗaya zai yaye maka, babu ruwan Allah. To a take Ali yana buɗe idansa kawai idan ya warke ya yi haske. Da haka ka an lam yakun bihi wajhun, kai ka ce da bai taɓa ma yin jinya ba. Kai ka ce bai taɓa ma rashin lafiya ba, idan ya warke ba sosai ba, ya warke. Akwai sahabi da aka je yaki, idan sai ya zazzago waje kawai jijiyoyin ne suka riƙe idan, jijiyoyin idan. Aka zo da shi gaban manzon sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ɗauki idan da hannunsa mai albarka. Annabi ya miyar, yana miyarwa annabi ya ce buɗe. Da ya buɗe ya ce wallahi wadda bata fitan ba, wannan da ta fitan ta fita kyan gani, ta fita lafiya. Wanda da lafiya ta launin yanzu ya zama ce ita ce ma mara lafiya mara lafiya. Wani sahabi yana sara, ana sara aka datse mar yatsa. Fata tana reto, yatsan yana reto, fata ce kawai ta riƙe. Ya zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, yatsan bai faɗi ba. Annabi ya kama yatsan ya haɗa. Wallahi yana haɗawa shikenan yadda ka san ko ƙwarzane ba. Kada mu'jizatir rasul, dalailin nubuwa na bai haƙi mu'jizatir rasul, gashi hadisai barjak. Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'jizarsa kaɗai za su tabbatar maka cewa annabin Allah ne kuma shine ƙololuwa cikin annabawan Allah. Duk wata mu'jiza da ka san an ba wani annabi sai da aka ba manzo Allah har da dori. Da aka fadahu raya, annabi sai ba shi tuta. Fa qala ya rasulullah, Aliyu cikakken gwarzo ne. Sai ce ya manzan Allah, uqatilu hatta yakunu mithlana, in shigan yaƙe su ba ka kautawa har sai zama musulmai kamar mu kenan. Qala, sai manzo Allah ya ce in fut ala rislika, nabi ce ka tafi a hankali. Hatta tanzila bi sahati, har sai ka ji tsakiyar filin garin su. Sun mario bil islam, annabi ce mu ba su muke ba kashe mutane ba. Ka kira su zuwa ga musulunta. Wa akhbirhum bima yajib alaihim min haqqillahi fihi. Ka gaya musu kuma abubuwa da Allah ya wajabta musu na haƙƙin Allah a cikin musulunta da za su yi.
Za su yi sallah lokaci biyar, za su ba da zakar dukiyarsu, za su yi azumin watan Ramadana, za su je aikin hajji, za su fita kalmar shahada. Shi kenan da mu da su mun zama ɗaya. Fa wallahi, annabi ya ce na rantsi har da Allah, li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, mutum ɗaya ya shiryu ta sanadiyar ka khairul laka min humur min an yakuna laka humur ni'am. Ya fi maka alkhairi da a baka tirki, a baka jajayen raƙuma, ya fi da baka jajayen raƙuma. A wancan lokacin babu abin hawa mafi tsada sama da raƙumi, raƙumin maja, don shi killi ake masa. Wannan tsadar sama da banci, kamar yadda ka san a doki farin doki ya fi tsada, to a raƙumi jan raƙumi ya fi tsada. A jaki ba. A baki alfasi, jaki ba doki ba, jaki ya fi ƙarfi ne. To ai shi ai aikin wahala yake yi, bakin jaki baya gajiya. Eh fa, kamar yanzu kai ne fa a ce ka ce a baka jifa-jifai ɗin nan fa da gwamnati take hawa, da gwamnoni suke hawa, wannan jifa-jifan masu TV, masu firiji nan tsakanin sit ɗin direba da mai zaman banza na farko, tsakani akwai firiji, eh fa, a gabanka akwai TV, akwai satellite na, eh, akwai butar shayi, akwai internet. Eh fa, kuna ganin su ba, gashi kuna ga sabis internet ba. To kamar kai ne fa yanzu ba a ce a baka irin wa'annan ba. Wani muna karatu ina ganin ta ba ku labarin shi. Muka zo ya ni hadi Allahu bika rajulan wahidan kai laka min umri ni'am. Nace yanzu mutum ɗaya musulunci saboda nasiha ga wa'azinka ya fi maka alkhairi a wajen Allah da a baka ladan da Allah zai baka ya fi da a baka jifa-jifan nan guda 100. Na'am. Nace eh ba annabi ne faɗa. Ko kana da ce a'a annabi ba ja. Sai ce kace malam ba dogara nawa? Nace 100. Ce yanzu ladan da za a bani idan nan wa'annan mutum ɗaya wa'azi ya gyaru, to ladan da za a ban ya fi da ban jifa-jifai 100. Nace a sosai ma. Dama ya zama takalmin shi ma saboda mutuwa har ya huce. Eh ba ya zo muna karatu. Sai to malam, to da dai in zai yi da dai a yi mis. Eh ba shi da hali da a yi mis. Shi a yi mis kamar ya ce a shi abin da Allah zai ban din da abar rabi, su jifa-jifan abar rabi, kaga ana jajari. Na ce eh ko magana ka fa. Eh fa, me yasa manzo Allah ya faɗi haka? Duk abin da ka tara a duniya ba zai maka amfani gaban Allah ba. Wala garji tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Yadda ka zo duniya baka da komai, tsirara kai kadai, haka zaka koma ga Allah tsirara kai kadai. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Allah ce da abin da ba ku tara, Allah ce kun bar shi a bayan ku a gidan duniya. Kuma sanan duk abin da aka baka a duniya za a maka bayani, za a ma bincike akai, za a ma tambayoyi ka ba da ansa akai. Amma idan lada ne, lada sai dai kai ka zuwa ga aljanna ma kai. Kaga kenan lada ya fi abin duniya. Duk abin da aka baka a duniya fitina, inna ma amwalukum auladukum fitina, fitina ne, amma lada fa babu wani fitina cikin sa. Bada ulma alaka wa fatu yasin na'im. Malai to yanzu gashi nan an tare yaki. Yaki ya fara, an buɗe ganuwar na'im, ita ce ganuwa babba ta fari. Amma yahudu fa innahum lamma ra'u jaysh. Yahudawa lokacin da suka hango sojoji na musulunci, wa faru ila madinatihim, suka gudu zuwa cikin garuruwan su, tahassanu fi husunihim, kowa sai suka sa sakata suka kulle ƙofar ganuwarsu. Kofar kuma ana yin ta ne babba, mai kauri, mai ƙarfi, itatai ake yi da baka isa ka ture ta ta buɗu ba. Kuma sannan ƙarfe ake samu a saka wani a cikin wani a sakala wanda baka saka buɗe ta ba. Wa kana min at-tabi'in an yasta'idu lil-qital. Malaci kuma dama a ɗabi'ance dama kana gani ka sai aka da shirya yaƙi, dan aka musu yaƙi ko da ba komai dole su yi defending kansu. Wa awwal hisnin hajamahu al-muslimin min husunihim ath-thamaniya huwa husn na'im. Malaci farkon katanga, farkon gano da manzo Allah ya fara afkawa Shine katangar Na'im. Daga cikin wannan guda takwas ɗin, katangar Na'im ita manzo Allah ya fara afkawa. Wa kana khuttat difa'i al-awwal yahud bi makanihi al-istratiji. Malai ce kuma nan ne matakin farko, dabarar farko da ya fawa Yahudawa suka fara ƙoƙarin kare yaƙin a gare su, saboda nan ne inda ya kamata su shirya strategin yaƙin su. In fa aka ci wannan ganuwar, to duka ma sauran za a ci su da yaƙi. Dole su ɗauki wasu matakai, su bi wasu strategies na tare musulmai buɗe wannan gano. In aka buɗe wannan, sauran gaba ɗaya buɗe za su yi. Wa kana hadha al-hisn huwa husnu Marhab al-batl al-yahudi. Malici wannan ganuwar a cikinta ne kuma Marhab gwarzon Yahudawa yake ciki. An gane? Shi wannan Marhab ɗin alladhi kana yu'addu bil alf. Malici shi kadai a cikin filin yaƙi ana kwatanta shi da mutum 1000 ne mayaka haka. Kamar Khalid bin Walid. Khalid shi kadai mutum 1000 ne. Kowa da baiwar da Allah yake bashi. Wani sai ga Allah ya bashi baiwa ta ƙarfi, wani Allah ya bashi baiwa ta iya fasahar zance, wani Allah ya bashi baiwar hadda, wani Allah ya bashi baiwar lissafi, wani kuma Allah ya bashi baiwar talauci. Allah suna? Ba baiwa ce? Oh, baiwar ba ta da kyau. To shi baiwar ƙarfi Allah ya bashi, shi kaɗai mutum 1000 ne. Kharaja Ali bin Abi Talib bil ila hadha al-hisn. Ali bin Abi Talib ya fita shi da tawagan musulmai zuwa wannan ganuwar da shi wannan marhabin yake ciki. Wada al-yahudu ila al-islam. Ali ya kira Yahudawa cewa ku musulunta. Aslim taslim, ku musulunta. Farafadu hadhihi da'wa, suka ce ba za a musulunta ba. Wa barazu ila al-muslimin wa ma'ahum malakihim Marhab. Suka fito domin a yi gaba da gaba su yaƙi musulmai tare da sarkinsu na ƙarfi shine Marhab. Falamma kharaja ila midan qital. Lokacin da aka fita filin yaƙi da ayin mubaraza, Marhab sai ce waye zai iya fitowa shi da shi a one on one tukuna ai turmi. Qala Salama ibn Aqwa. Sabon manzo Allah Salama ibn Aqwa ya ce falamma ataina Khaybara kharaja mulki Marhab. Muna zuwa Khaybara, sarkin su na ƙarfi Marhab ya fito mana, yaqduru bi sayfihi, yana takama da takwabinsa. Yaqul, yana cewa qad alimat Khaybara anni Marhab. Khaybara gaba ɗaya ta sani cewa ni ne Marhab. Shaki silahi batlun mujarrabu. Yace ni ne mai cikakken takwabi, gwarzo da aka gwada gwarzantakarsa, ba maganar baki ba ne, an gwada an taci. Idan hurubi aqbalat talahabu. Yace duk lokacin da aka kunna, duk lokacin da wutar yaƙi ta tinkawo ta kunnu, to lokacin ake gane gwajin da aka mun da barzantakata. Fa baraza lahu ammi Amir. Inji shi Salama ibn Aqwa ya ce baffana Amir kawai sai fitan masa. Saboda sahabbai kowa a lokacin aljanna yake nema. Sahabi bai da wani asara, in yayi nasara musulunci yayi saman, an kashe shi ya tafi aljanna. Sai ya ce laqad alimat Khaybar anni Amiru. Irin abin da ya faɗa ya ce Khaybara ta san cewa ni ne Amiru. Shaki silaha batinin mugamiru. Yace kuma ni ne wadda mai cikakken takwabi, gwarzo mai kundin bala. Idan kai gwarzo da aka gwada aka gane ka ne, to ni kuma koda ba gwada ba zan yi kundin bala a kanka. In shi an gwada, shi kuma da zai kundin bala, kaga shi kenan daidai ya zama daidai. Fahtalafa darbatai, aka yi turmi biyu, karau garau. Eh, aka buga aka buga. Motsa lokacin ba harbawa ne. Kuna kuɗin harbawa ne. A su lokacin kawai takwabi ne. Face to face ne, gaba da gaba ne. Yakin maza ake lokacin. Ba wanda yaki daga nesa daga nesa. Wasu wani ma maza ne.
Muna yake a bayan fight ne.
Okay.
Bullet ya kare.
Okay.
Sa wutan ka.
Okay, haka.
Kana nuna war face.
Okay. Okay, a wato su motsa ma maza ne.
Wacce aikin ai sai maza ai. Kai soja ai namiji, wannan ba aikin mace ba, sai maza. Waqa sayfu Marhab fi turus ammi Amir, kawai sai takwabin ka gwanin Allah da aka yi garau garau, takwabin shi gwarzon bai Yahuda Marhab ɗin, akwai makari da ake riƙewa garkuwa, an gane, kawai takwabinsa sai fada makarin ai yana zama in cough shape ne, za ka riƙe cikin. Kawai aka sara, kawai takwabin Marhab sai ya ƙwace, kawai sai fada cikin makarin Amir. Shi kenan yanzu ga takwabin shi a cikin makarin Amir, ga na Amir a hannunsa, Marhab babu komai a hannunsa. Free to put, free da gola, ai gol ne kawai. Ka san abin da ake ce ci da zuci, ci da zuci. Wa dhahaba Amir yasfir lahu. Amir sai ya zabura yana so ya mara zubarwa ɗaya ɗin nan. Wa kana sayfu qasiran. To takwabin Amir kuma gajere ne. Fanawala bihi saqul yahudi yadibu, sai ya kai sara kafar ba yahudan nan ya kare shi, saboda mutum ne kato ba zai biye kai ta sama ba, amma bari ya zubar da shi ta kafa. Wa yarji'u dhubaba sayfihi fa asaba ayn rukbatihi fa mata minhu. Wajen kaifin da ya kai sara, takwabin nashi dawowar da zai yi kawai sai ya samu kokon gwiwarsa ya ballata, ya sare shi. Kasanci da zuciya yi, ya buɗe kafa ne da ya kai saran, kawai kaifin takwabin haka kawai sai akan gwiwarsa. Eh, shi Amir ɗin akan gwiwar Amir ɗin, dan ya kai wa Bayahudan ne sai bai samu Bayahudan ba, takwabin da ya dawo kawai sai ya dawo kan gwiwarsa kawai ya faɗi, fa mata min, sanadiyar mutuwarsa kenan. Kaga kenan ba Bayahudan ba ne kashe shi, on goal ne ba. Ba ya cewa kada ka sha kanka da kanka, kawai da kanshi ne ya kashe kanshi. Wa qala fihi annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan abin sai ya ce inna lahu la ajrayn. Annabi ce shi lada biyu yake da shi. Wa jama'a bayna isda'i, annabi ya hada yatsun sa guda biyu, innahu lajahidun mujahid. Annabi ya ce me mayaki ne mai ƙoƙari, mayaki ne mai ƙarfin hali. Qalla arabiyyun mashabiha mithlahu. Mazala ce zai yi wuya ka samu balarabe mayaki irinsa, zai yi wahala. To yanzu kaga wannan ya mutu. Marhab yana tsaye da takwabinsa. Wa yabdu anna marhaban da aba da zalika lil baras. Marhab sai sake cewa wa ja'ala yartajizu bi qawlihi, yana ta ihu, yana ihu, yana ihu, yana cika baki, yana koyi, yana ihu, yana cewa Aliyu sai bigi ƙirji ya ce ga su. Kuma kar ka manta Aliyu fa a cikin sahabbai yana da ƙarancin shekaru, amma abin a zuciya ne kawai. Qala Salama ibn Aqwa, Salama ya ce fa qala Aliyu, Aliyu shi ma sai ya masa kirari, ya kirarin sa, Aliyu ya kirarin sa ya ce ana alladhi sammatni ummi Haidara, ni ne wadda mamata ta sa mun suna zaki. Kalaisu gabati karyatul manzara, ya ce kamar yadda ka san gwarzan daji. Idan ka ce Haidar shine a cikin zakira da sunaye guda 99 a Larabci. Akwai sunan shi, akwai Hafs, akwai Asad, akwai Haidar, akwai Kasuwa, Kasuwara. Da yake cewa to kalaisu gabati kaman Haidar zaki ne gwarzan daji, karehil manzara, wadda abin ƙi ne a ganinka. Ufihim bisa'i kailas sanda, ya ce zan auna musu sa'i sa'i amma babban ma'auki, mazubi manya manya. Ali yana nufin kas su ganni ƙarami, to idan na tashi kisa dewa dewa zan musu, da haka zan musu auni da sa'i ne, amma kuma awun babban ma'auni zan musu. Kenan suna gani na ƙarami, in na tashi kisa da yawa zan kashe. Kas su ganni ƙarami, na tashi babba zan kashe. Shine ni din kamar sa'i ne, in shi ana ganin sa kamar daro, to ni sa'i zan masa babban awu. Fa daraba rasu Marhab. Ali bin Abi Talib ya fito, suka yi aka yi kamar za a fara, kamar za a fara. Da yake cikakken gwarzo ne, Tsalle ɗaya Ali ne kawai ya nemi dadan kansa ya bara mai kai gida. Kawai Ali ya sauko. Kamar da ka san wani daga shi aka yi ba. Kawai da takobinsa da ya tsalle kawai sai kan shi yana durowa. Aliyu ko tsaya kallon shi bai ba. Kawai jadan ya san ya gama work done. Sun makana fatu ala yadayhi. Aliyu sai ya ci kawai a taho yaki. Kafin ka ce mai Allah ya sa aka yi nasara a hannun Aliyu. Wa daraba walamma dana ala Ali radiyallahu anhu husuni, lokacin da Aliyu ya taho ya tinkari ganuwoyin su, ittala yahudiyyun min ra'si hisn, wani ba Yahudi da ya ga an taho cikin katangar za a zo a shiga garin, za a balla ƙofa, wani sai ya leko ta saman katangar su. Wa qala, ya ce man anta? Yace Aliyu waye kai? Fa qala ana Ali bin Abi Talib, ya ce ni ne Ali dan Abi Talib. Fa qala Yahudi, Bayahuda sai ya ce alautum wa ma anzala ala Musa. Yace tunda ka kashe wancan gaskiya kun hau, tunda kuka zo nan to na san automatically za ku iya shigowa, ina rantsuwa da ubangijin Musa. Yanzu na ga mutanen ƙasa cewa fa su shirya, musulmai bai yanzu shigowa za su yi. Sun makara da Yasir aku Marhab, akwai kanin Marhabu wanda aka kashe nan mai suna Yasir, sai ya fito. Wawa ya ƙul, yana barazana yana cewa man yubaris, ya fito daga cikin ganuwarsu. Musulmi suna wajen gano ya cewa waye zai yi gaba da gaba da ni? Fa bara zai Zubair, Zubair bin Awwam kawai sun kare shi. Fa qala Safiya ta ummuhu, Safiya mamarsa, mamar Zubair, sai take cewa ya Rasulullahi, tace ya manzon Allah, ya qatul ibni, babban mutum irin wannan yaro na ƙarami zai je yaƙe shi, zai kashe min da. Kala annabi sai ce bal ibnaki ya qatul, kwantar da hankalinki, danki ne zai kashe shi. Waye zai ja da maganar annabi? Kan ka ce me annabi yana rufe bakin sa, fa qatalahu Zubair, Zubair ya kashe shi. Wa daral qital marir haula hisn na'im, mali ce a wannan bakin ganuwar musulmai suna so su kutsa su shiga, Yahudawa suna ƙoƙarin tarewa, aka yi wani gagarumin yaki. Qatala fihi iddatu surat min al-yahud, an kashe manya-manyan Yahudawa, manya-manyan mayaƙan Yahudawa an kashe su a wajen. Inharat li ajlihi muqawamatul yahud, malici wannan ya tayar da ƙoƙarin tirjiyar Yahudawa. Yahudawa suka ga sun tirje da saboda an shiga garin ai al'amari ya lalace musu. Wa ajizu an saddi hajiwal muslimi, suka gagara tare harin da musulmi suka kawo musu. Wa yu'khadhu min al-masalir anna hadha al-muqatil dama ayyaman. Malaci dai kan tafai da yawa zaka fahimci cewa wannan yaƙin an ɗauki kwanaki ana yi. Laqal muslimina fiha muqawamatin shadida, musulmai sun haɗu da ɗan tirjiya mai ɗan tsanani saboda ba su so a yi nasara a kansu, kasa a sarin dan Allah sawai ka sarin ba su so musulmai su yi nasara a kansu, musulmai kuma ba za su koma ba dan Allah ya gaya musu cewa za su yi nasara. Illa nal Yahuda ya isu min muqawamatil muslimin, Yahudawa suna ƙoƙarin ba wa kansu defense, suna ƙoƙarin defending kansu, amma ina daga ƙarshe dai suka ga cewa fa kai sun ɗeba tsammani ba za su iya tirjiya su tare musulmai shiga garin su ba, dole sai dai su haƙura. Fatasallalu min hadha al-hisn ila husn sa'abi, daga wannan ganuwar kawai suka dinga janyewa. Munafikai akwai ƙofa ta baya, suka buɗe ƙofar baya, musulmi ba sani ba, suka ce wai su buɗe musu ƙofa, suka fita ƙofar baya, suka shiga ganuwar baya, suka shiga hisn sa'ab. Wa qatahama al-muslim husn na'im, wanda yasa musulmai suka samu afkawa, musulmai sun ci nan. Daga nan ma da ce fatu hisn sa'abi, inda suka gudun ma shi musulmai suka to shi ma a je afka a buɗe shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.